Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne na daban, domin Allah ya fifita shi akan dukkanin halittu, kuma Allah ya yi duniya da lahira domin shi kaɗai. Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi, limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV, ya gabatar da huɗubarsa ta yau akan matsayi da ɗaukaka da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara da cewa Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wasu sunaye wanda ba wanda ya kira da shi face shi.
Domin Allah ya kira manzon Allah da wasu sunaye nasa da ya ara masa, ba wanda ya isa a kira shi da wannan sunan in ba Annabi alaihi salatu wassalam ba. Wannan yana nuna mana ainihin girman daraja ta manzon Allah da fifikayyarsa akan kowa. Sauka yan uwa, ya kamata a yi hatara akan Annabi alaihi salatu wassalam. Lalle ne a yi ban girma da takadiri da takadisi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya kira kansa a cikin ainihin Alƙur'ani da sunaye wanda ainihin suke masu girma. Daga cikin ainihin wato sunayen da Allah subhanahu wata'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shi cikin Alƙur'ani shine Alhamidu, ma'ana Mahmud, saboda mi ya yabi kansa da kansa, bayansa sun yabe shi. Yana zuwa da ma'anar mai yaban kansa, sai ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi Muhammadu wa Ahmadu. Muhammad shine ma'ana Muhammadu. Hakanan kuma irin wannan sunan ya zo a cikin Zabura. Shi kuma Ahmadu ba abin da ake shi ne mafi girman wanda ainihin yayi godiya ko wanda aka gode ma. Shi yasa Hassan yake cewa wa shukru lahu min ismihi li yajillahu fazul arshi Muhammadun wa hadha Muhammad. Allah ya tsaga masa suna daga cikin sunayensa don ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangijin al'arshi shine Muhammadu, wannan kuma sunansa Muhammad. Allah ya bashi ara masa suna Ra'ufur Rahim, ba wanda ya isa a kira shi Ra'ufu ko kai waye, ba wanda ya isa a kira shi Rahim. Amma Allah sai ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wannan suna, sai ya ce wa bil mu'minina ra'ufur rahim. Sunan Allah ne Ra'ufu, sunansa da ma sai ya sakar wa manzon Allah sallallahu alaihi dan mu gane ainihin girman manzon Allah. Haka Allah ya kira manzon Allah da haqqul mubin. Ma'ana abin da ake nufi shine ainihin wato al-mawjudu wal mutahaqqiq amr, sarki samamme wanda al'amarin sa ke matabbaci kuma wanda al'amarin sa ke mabayyani, al-ilahiyyarsa ta bayyana. Yana zuwa da mamana mai bayyana wa bayi al'amarin addininsu da makomarsu. Sai ambaci manzon Allah a cikin littafinsa da wannan suna, hatta ja'ahumul haqqu, har gaskiya ta zo musu, shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam ya ƙara da cewa Allah ya kira shi da Sirajan Munira.
Wa qala fi, ya kira ainihin wato manzon Allah a cikin Alqur'ani ce sai kira da Sirajan Munira. Allah ya kira shi saboda ainihin bayyana al'amarin manzon Allah da bayyanar ainihin annabcinsa da kuma haskaka ainihin zukatan kulu mutane da ainihin haske na sanin Allah. Ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahid, ma'ana masani, ai shahidun ala ibadihi yawmal qiyamah, mai shaida bayan sarin alkiyama. Ya kira shi mashahidan wa shahidan, faqala inna arsalnaka shahidan, mu ne muka aiko ka shahid, mai shaida. Yace wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo Allah ya zama mai shaida akan ku. To wannan duk sunaye ne ainihin wanda ainihin suna nan a cikin Alkur'ani da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya kira manzo Allah, ba dan waya na abu dan ya nuna mana girman alƙadari na Annabi alaihi salatu wasallam. Saboda haka ina kira ɗan uwa, lalle ne mu ɗora ƴaƴayenmu, lalle ne mu ɗora ainihin almajiranmu da duk wanda maganin muna isa da shi akan sanin girman alƙadari da manzon Allah, da ban girma ga manzon Allah, da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba ƙaramin alƙadari ba ne, ba ƙaramin ainihin ɗaukaka ba ne bawa zai samu abin Allah. Domin duk mutumin da ya yi sako-sako, ya yi istikfaf da ainihin shari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruwan Allah da shi. Allah subhanahu wataala zai ajiye shi gefe. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu irin kwakwaita irin yadda sahabbai suka yi tajili, ta'azimi da tabjili da ainihin girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga soyayya har suka samu abu da suka samu, suka samu ainihin kusanci zuwa ga Allah. Da fatan Allah subhanahu wataala ya haska zukatan wanda su gane ba, Allah gane da mu baki ɗaya.
Assalamu.
Ya ‘yan uwa masu albarka, ku sani cewa wajibi ne gare mu mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samun dacewa duniya da lahira. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatanmu. Kar ku manta kuna kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su domin samun zunzurutun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.